أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله الحمد لله نبينا محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mutanen wannan gida na mai albarka, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. A barka mu saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka a kuma wannan rana ta Litinin, wadda muka saba gabatar da karatunmu a cikin wannan littafi mai albarka, wato ita takaitacciyar manzuma ta al'imam Ibnu Ashir rahimahullah. A mun tsaya a ƙarshen ainihin wato fasali na farko kenan, ko kuma muƙaddima ta malam. Yau za mu tashi a farkon wato littafi wanda malam ya ambace shi da sunan Kitabu Ummil Qawa'idi wa man tawata alaihi min al-aqaidi was sifat al-wajibati lillahi ta'ala. Al-imam rahimahullah ce da mu wannan littafi ne wato a maka shigo, malam zai mana bayani a cikinsa dangance da uwar ƙawa'idi, ma'ana uwar wato uwa ba da mama wanda za ta shayar da kai wato game da abin da ya shahi shika-shikai na ainihin wato aƙida, gimshiki na aƙida gaba ɗaya, wa man tsawata alaihi, da abin da ya tattaro shi, da abin da ya tattaro aƙida, yadda zaka ƙudurci ainihin wato Ubangiji Allah subhanahu wataala a cikin zuciyarka, min al-aqaidi, na daga ainihin wato kudure-kudure da kuma sifofi wanda suke wajibabbu ga Allah subhanahu wataala, ta yadda zaka san su ka kuma kudirce su wa Allah subhanahu wataala. Al-imamu sai ce da mu: yajibu lillahi al-wujud wal qidam, kadha al-fana'u wal ghina al-mutlaq ammu, wa khalfuhu ko kuma khulfuhu li khalqihi bila misal, wa wahdatu dhati wa wasfin wal fi'al, wa qudratun, iradatun, ilmun, hayat, sam'un, kalamun, basarun zi wajibat, zuwa ƙarshe. Al'imamu ya ce da mu yajibu lillahi alwujudu, ma'ana yana wajabta kai bawa mumini ka ainihin wato ka ƙudirce a cikin zuciyarka lalle wato ga Allah subhanahu wata alwujudu, samuwa kenan. Abin da yake wajibi a gare ka kai musulmi da kai da la ilaha illallah, to na farko shine ka kudurta cewa kam Allah subhanahu wata'ala samamme ne, shine alwujud, samuwarsa tabbas yana nan. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ke faɗa mana cikin Alqur'ani a cikin Suratul Hadid, yake cewa: ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum. To irin wannan abubuwa ne Allah subhanahu wata'ala, ko kuma in ce al-Imam rahimahullah, yake mana ishara domin mu dawo cikin hayyacinmu kuma mu gyara aƙidar mu tsakaninmu da Ubangiji subhanahu wata'ala. Hakan ɗin zai sa mu taimakawa kawunan mu wajen ainihin wato a saka tsoron Allah a cikin zuciyarmu a duk inda muke. Allah. Da haka al'imamu ya ce to kenan wajibi ne gare ka kai mumini ka ƙudure a zuciyarka cewa Allah subhanahu wata'ala samamme ne. Da haka a wace aya kamar da muka janyo, Allah yake cewa: ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adni min dhalik, wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Da haka bai kasance ba wato yayin da za ku yi munajaci in ma ku uku ne, face sai Allah subhanahu wataala shi ne na hudun ku. In ku huɗu ne, to Allah ne na biyar ku. Kai ko aina ne, ko a cikin ƙuryar ɗaki ne, ko aina ne, ko kai kaɗai ne, Allah ce ka sani to kuma ni fa ina tare da kai. To da haka wajibi ne mumini.
Ke yi itikadin wannan, mutum bai yarda da hakan ba, to za zama kafiri. Wajibi ne kai da Allah subhanahu wataala yana nan kuma yana tare da kai, yana kula da dukkanin abubuwan da kake gabatarwa, yana da wanda ya sama ga suna raqibun atid. Da haka malai ce sannan kuma wal qidam, wajibi ne mutum mumini yayi imanin cewa Allah subhanahu wataala wato gabataccen sarki ne, ma'ana ya gabaci komi. Kafin Allah da ba komi, kuma sannan komi zai kare kuma ya bar Allah. Shi yasa Allah yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani, in ba manta ba, a cikin wata sura ne suratul Ankabut ne ko kuma ƙarshen wato abin da ne Allah yake faɗa dai, kullu shay'in halikun illa wajha. Kullu shay'in halikun illa wajha, ƙarshen suratul Qasas kenan ko. Da haka Allah ke cewa komi da kake gani na duniya zai kare, to kuma Allah subhanahu wataala shine kadai zai saura. Cikin suratul Rahman nake cewa wato kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbik dhul jalali wal ikram. So da haka wanda shine ma'anar wal qidam, ka kudirce a zuciyarka Allah subhanahu wataala ya gabaci komai, ma'ana shine gabataccen sarkin da kafin sa babu komai, kuma bayan sa kwa komai zai kare, shi kuma yana nan Allah subhanahu wataala. Allahu akbar. Kazal baqa'u, malai ce haka nan wajibi ne kai mumini kai yanke a zuciyarka. Wannan kuma malai yana koya mana ne abin da zamu kudure a zuciyarmu. Da haka ma ya ambaci sunan babin ko kuma sunan littafin da sunan Ummul Qawaid. Ma'ana wannan aqida ce malai yake so ya koya maka, saboda ka san addini kamar da muka sani baya ingantuwa, addinin mumini baya tabbata face sai da aqida. Duk ibadarka, duk sallarka, duk bautarka, duk karatun Qur'aninka, duk nafifilinka, to fa in aqida ka bata da kyau aikin banza kake. So da haka wannan aqida ita ce shugabar dukkanin abin da mumini zai aikata na neman kusancin shi wa Allah subhanahu wataala. So da haka ma da yake so tun da farko ya gyara mana zukatanmu da aqida yadda zamu kudurci Allah, dan in baka da aqida aikin banza ne. Allahu akbar. Da haka ma da yace kazal baqa'u, haka nan wanzuwa to ta Allah subhanahu wataala ce. Ashe ita wannan wanzuwa shine ma daidai da faɗin Allah ta'ala, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbik, shine ma'ana al-baqa'u. Komai zai kare. Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbik yujalu al-ikram. So da haka anan malaki ga mana kadal baqa'u, kai yanke a zuciyarka ka yakinanta cewa Allah subhanahu wataala wanzazzan sarki ne wanda baya karewa. Wal ghina, haka nan wadataccen sarki ne. Kai yanki Allah subhanahu wataala wadataccen sarki ne. Duk kuɗin mai kuɗin garinku ko sarkin garinku ko abin nan kin garinku mai kuɗin, duk yadda mutum ya kai, wata ran za a samu kai a nan duniyar ma kanshi yana buƙatar wani abu. In Allah hore ka da kuɗi, sai ga Allah haɗa ka da wasu matsaloli, wasu damuwa, abinda kuma kuɗi ba zai iya kawar da su ba. Wannan kuma yana faruwa ga dukkan ɗan adam. Mafi yawanci ma abin da muke ji ana faɗi, su masu kuɗi sun fi mun kai talaka ka fi su kwanciyar hankali. Za ka iya kwanta ko akan titi ne hankalinka kwance, amma kuma kullum fata kake Allah ba kuɗi. In ka ga mutum da mota zai huce katuwa, ka ta kake ina ma Allah taimake ni ma in samu wannan. To amma fa duk da wannan, kowane ne kai, duk kuɗin da ka samu kuma kana da wasu larurar da kana buƙatar taimako a gurin Allah. To amma shi Allah saɓanin haka yake. Da kamata yace sai ya gaya maka, to shi Allah ya saba da haka. Allah ghaniyun ne. Da haka Allah ke cewa inna Allah la ghaniyun, ko kuma ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Dukkan ku mutane, ba ma mutane kaɗai ba, har aljanu da mala'iku da kowa da kowa. Wanda Allah ya janyo hankalinmu ne saboda mu ɗan adam mu ne wanda muka fi kowa kan garewa. Na'am, da haka mala ya ce wal ghina al mutlaq, wadatar kuma wadata ma ba wai irin wannan ba wanda zaka ce a wani mawadaci ne wa iya da kuɗi ya samu rufin asiri bai buƙatar wani ba gurin kowa. Wannan wadata ce wanda take ba mutlaka ba, amma wadata mutlaka shi sa malam da yace ghina sai mata sifa, sai ka mata sifa. Wadatar ba kowace iri ba, ka sani wadata wadda take mutlaka, wanda ita kuma ba iya samun ta ga kowane mahaluki sai ga Allah subhanahu wataala. Da haka malam ce wal ghina mutlaqu, wadatuwa wadda take sakakkiyar wadatuwa mutlaka, to am Ka game wannan duk gaba ɗaya, ma'ana ka haɗe da wannan wadatar da waɗancan abubuwan da suka zo baya na wujudu da ƙidamu da baƙa'u, duka ka haɗe gaba ɗaya ka ce waɗannan sifofi ne na Allah wanda suke wajibi ne gare mu mu ƙudurce su ga Allah subhanahu wata'ala. Shine wadatacce, antum fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allahu akbar. Mala ya ce sannan kuma wa khulfuhu li khalqihi bila misal. Wajibi ne gare ka dai kai mumini musulmi, malam yana koya mana aqida, ka yi itiqadi a zuciyarka, ka kudure a zuciyarka, ka sa a ranka, shine wa khulfuhu, sabawar Ubangiji, li khalqihi, ga halittunsa gabaki ɗaya, mutum, aljan, mala'ika, ko ma menene, ka yi yaƙini Allah subhanahu wata'ala ya saba mashi bila misal, ba tare da ko masartawa ba. Ma'ana in ka ce wannan mutumin yana da kyau ko kuma yana da kaza ko wannan dabbar ko mala'ika, to kaka sake ka suranta Allah ga wannan. Shi yasa malamai suka mai da wasu daga cikin malamai suka zama to mushabbiha, dan duk mutumin da zai ce Allah yana kama da kaza, dan wasu haka suke faɗa, to wannan su ake kiran su mujassima ko mushabbiha. Wannan aqida su ba ta da kyau a gurin malaman musulunci. Shi yasa muke fata Allah subhanahu wataala kare daga aqidar mujassima, wanda zaka yi sun ce a idan Allah ko hannun Allah, wanda duk wannan boboci ne. Ko kaji Allah yana kaza da dai sauran irin wannan abubuwa. Da haka mutum ya kiyaye irin waɗannan miyagun aƙidu da ake siffanta Allah ta kowane yanayi. Da haka ma da yake so yayi maza ya riga yarma da wannan ilimin a zuciyarka, saboda ko da ka ji irin waɗancan suna wannan bobocin, ka rabu da su. Da haka ma da ce wa khulfuhu, kai yaƙini a zuciyarka Allah subhanahu wata'ala ya saba li khalqihi, ga dukkanin halittarsa, ga dukkanin halitta, kuma sabawar ma bila mai ba tare da kwatantawa ba. Da haka shi yasa yake faɗa cikin Alqur'ani cikin suratul Shura, laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Allah ba wani abu da yake kama da gare shi, kaka sai ka masarta shi ko a zuciyarka ko a yaya. Allahu akbar. Malace sannan kuma wa wahdatu zati, ka yi yaƙini a zuciyarka, ka kudirce cewa Allah subhanahu wata'ala ga zatinsa to shi kaɗai yake. Shi kaɗai yake. Ka kaɗaita Allah subhanahu wata'ala ga zatinsa, kar ka sake ka haɗa shi ga wani, cewa to yadda Allah subhanahu wata'ala akwai wani ko banda shi ko abin da ya kama da wannan. Da haka Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne, huwa Allahu ahad, kuma Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da haka mala ya ce wa wahdatu zati, kadaitar Allah subhanahu wata'ala ga zatinsa shi kadai ya zamanto shine shi kadai tallan tal a zuciyarka, wajibi ne kai itikadin wannan. Wa wasfin, hakanan kuma da sifan ta Allah, sifa ta Allah subhanahu wata'ala, kar ka sake ka sifanta wani ga irin sifa ta Ubangiji. Sifa abu ne wanda yake ta kowane yanayi za a iya kwatanta shi. Misali, wa yake iya ainihin wato badawa lokacin da baka da ita, ko kuma ba haka nan ba za mu ce, wa yake iya arzuta mutum in ba Allah ba? Wa yake iya kashewa in ba Allah ba? To ba mai kashewa ko rayawa sai Allah subhanahu wataala. Kaka sake ka jingina wani mutum ka ce zai iya kashewa ko zai iya rayawa, ko annabin Allah ne, bai da yancin ya halitta ko kuma ya kashe, sai Allah subhanahu wataala ya yarda da izininsa. Da haka ma da Allah subhanahu wataala ya kama mana labarin annabi wato Isa a cikin Alƙur'ani, ta yadda Allah ya bashi yancin ya tasa matacce, sai ka ji ƙarshe Allah ya cewa bi iznillah. Wa ubrihul akmaha wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta, sai Allah ce bi iznillah. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, izuwa ƙarshe. So da ka duk wani abu da zaka ji annabin Allah yayi ko na laya ko yayi kaza, to dukan shi yana ƙarƙashin bi iznillah ne, yana ƙarƙashin bi iznillah. So da haka malai yake so ya yi ma rigaya a cikin zuciyarka domin kai wani itikadin babu wani mai kashewa ko mai rayawa sai Allah subhanahu wata'ala. Wal fi'al, haka na aikinsa, duk wani aiki ko kuma irin ayakuna na Allah subhanahu wata'ala, misali kaman gina sama, ga ta nan tarawunaha khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawunaha, ko kuma wannan ƙasa da muke ciki, ko ga jima'i da ruwa zai zo, ko abin da ya kama da wannan. Kaga duk wannan aiki ne wanda yake in banda Allah wa zai iya wannan? Ba zai iya musuntuwa da kowa ba.
So da haka duk wata sifa ta Allah subhanahu wata'ala ma da yake so ya gaya maka, kada ka sake ka kaɗaita ta da wani, a kada ka sake ka raba ta ga wani. Duk wani aiki da ka tabbata wannan aikin in ba Allah ba mai iya yin sa shi ma, to kada ka raba shi ga wani. So da haka ka yi tunani a zuciyarka, duk abin da ga in ba Allah ba ba mai iya yin sa, to ka sake ka wasabtawa Allah shi, ka kaɗaita Allah ga wannan. Na'am. ثم قال الإمام رحمه الله, ما ya ci gaba da yi mana bayani, ya ce wa qudratun, haka nan iko, sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kar ka haɗa ta da kowa. Babu wani mai iko, cikakken iko sai Allah subhanahu wa ta'ala. Misalinsa shine kamar ya za mu yi misali shine yanzu wani wanda ake tsoro aka tabbata da ya ce zai yi kaza zai aikata, ya ce wallahi sun matallahi yau na kashe ka, ya tabbatar wa'adi lokaci kaza zai zo, ko kuma sai ya zo ma ga takobin a gaban shi zai kashe ka, to wallahi sun matallahin Allah bai ga dama bai sai kashe ka ba. Da ka bai da ikon wannan sai Allah. Ka yi tuka da zuciyarka, shi bai isa ba. Zai zo da niyyar, amma Allah subhanahu wataala bai ga dama sai ya shagaltar da shi da wani abu, amma ya kasa. Shi yasa malaika a tarihi haka aka yi Annabi alaihi salatu wassalam, ba haka ba wani kafiri da ya zo, Annabi ya kwanta da abin nan kinsa, Annabi yana huta ƙarƙashin wata itaciya bishiya kawai. Dama shi kuma dama kun san daman kafirai fata suna wasu su ga sun hallaka Annabi. Haba malam, sai ko ya zo shi ya ɗauke takobin na Annabi da komai da komai makami, kawai sai ya ɗauke ya zo ya tsaya akan wuyan Annabi, kan ga abin nan kin Annabi, ya ce tau, yau fa ta ƙare. To kai kana cewa kai Annabi ne kaza kaza, yau fa ta ƙare, akwai wanda zai hana nan kashe kai? Saboda shi a yadda yake gani, saboda dama shi kafin da yake gani babu wanda zai iya hana shi kai shi. To ga takobi a hannunsa, kuma gashi annaba kwance ba yadda zai dama ya tashi gudu, kuma gashi ya rufe shi. Kun ga wani a hankalce ka ce iyaka ne fa ko? Amma me Annabi alaihi salatu wasallam ya bashi iko? Me Annabi bashi amsa? Ina wane shi? Yace a kowane zana kai ce Allah. Ƙarshe ba kasa yake ganin ba zai yi ba, ko shi zai iya halaka shi, yayi ƙoƙarin halaka annabin. Ƙarshe me ya faru? Sai ga takobi daga hannun shi ba ta zubuci ta dawo hannun Annabi kuma. Shi kuma Annabi kuma ya to kai kuma tsoro, to shi bai san Allah ba. Ƙarshe Annabi bil mu'minina yan uwa ra'ufur rahim, kai amma mu'mini ba kaɗai, kowa da kowa. Annabi ya mishi abuwa, shi kuma kai shi ba, amma shi fada ne zai kashe Annabi. To da kan kai itiqadi ka gyara tauhidinka, ko menene ka yarda, ma asabaka min hasanatin ma wa ma asabakum min musibat, wato ma asabaka min hasanatin fa min Allah dai a takeice. Yawa ko menene ka tabbatar Allah ne, to sai ga Allah ya kare ka. Da kamala ce kai da ikon nan babu mai shi sai Allah. Ko me kowa ya shi ya ce zai maka kaza, wallahi sai Allah ya yarda. Iradatun haka nan nufi shi ma wato sifa ce ta Allah subhanahu wataala, babu wanda yake da ita ya ce tabbas kawai na niyya sai na yi kaza, na yi nihi sai na yi kaza, wannan babu ita. Da haka Allah ke cewa a cikin suratul Buruj ko zul arshil majid fa'alun lima yurid. Allah shine fa'alun lima yurid, shine mai aikata abin da ya ni da kai da wancan ba mu isa ba, da abin da muka niyya mu ce za mu yi aikata shi sai Allah ya so. Allah shine duk abin da ya niyya sai yayi. A ilmun haka ne sani, ka sani wato yana ga Allah subhanahu wataala, abin da ya ga dama ne. Da haka Allah ke cewa ta harshen abin da kin wannan subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Yake cewa a wani guri kuma wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ilimi ina ga Allah subhanahu wataala, hayatun rayuwa tana ga Allah subhanahu wataala. Yau ina manya-manyan bayan Allah da nake shi ana ba mu labarin sa cikin Qur'ani ko a cikin sirori littafin sira, sun fi mu komi, in tsoron Allah ne, in ƙarfi ne, in wadata ce, in menene, shiru. Kuma yanzu haka wannan maganan da nake iya ba wai ni ba, ba wai kai mai sauraro ba, kai duk mutanen da suke ƙasar Nijar da Najeriya da Saudiya inda nake nan da duk duniya gaba ɗaya, yanzu inda zaka ƙirga shekara 1, 2, 3, ka sami shekara zuwa 100 daga wannan lokacin zuwa nan, duk mutanen da suke duniya a yanzu ba za ka da ke zaka same su. In ka zaka shekara 100 da ke zaka same su, in ka samu yana da ɗaya ɗaya da za ka kai 100 kuma da 50 an kare, ba za ka taɓa samun wani ba a ciki.
Tuni Allah ya kawar da su, an sake wasu. To dan uwa, me yasa ba za mu tuna ga Allah ba? Wannan wanda ya kawar da kowa da kowa da kowa, mu ma za mu tafi. Saboda haka malam yana mana wa'azi, Allah samu gane. Sam'un ji ina ga Allah subhanahu wataala, kalamun zance haka nan, basarun gani ma zi, duka waɗannan ma ya ce wajibatun, duka waɗannan wajibabbu ne ka ainihin wato raba su wa Allah subhanahu wataala, ba ga kowa ba. To karatun namu kuma kada ya tsayi, daidai kima bayanin ne yayi yawa, ba wai karatun bane. To anan malam a waɗannan baitutuka guda uku da suka gabata, malam ya mana bayani ne akan abubuwan da suke wajibabbu ne ga Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana abubuwan da zaka kudure a zuciyarka tilas waɗannan abubuwan wato na Allah ne subhanahu wata'ala, an ban da shi babu mai abin nawa. Kuma ka tilas ka kudurta wannan wajibi ne ga Allah subhanahu wataala, tilas tabbas wannan abun to sifa ce ta Allah, kuma kai ma ka yarda da haka. Da haka wa'annan malam su tsira wannan guda uku, malam ya mana bayani akan wajibabbu abubuwan da zaka kudurta cewa wajibi ne wannan ga Allah. To sai kuma yanzu malam zai shiga mana bayani abubuwan da suke kuma korarru ga Allah. Wa inni ne su kuma korarru, sai yanzu malam zai shiga. Sai malam ya ce wa yastahilu, kai mumini musulmi mai sauraro na, wanda ake tunatar da kai akan abin da ya shafi aqida, yana koruwa fa ga Allah subhanahu wataala diddu hadhihi sifat, kishiyoyin waɗannan sifofin. Ma'ana ba ma sai an zana maka ba, waɗannan abubuwan da aka ce ma tun daga alwujudu Allah samamme ne, to wannan kaga tilas ne kai ta karin Allah samamme ne. To sai malai ce kishiya a wujudu kuma ka kore ta ga Allah. Me kishiya samuwa yan ba babu ba? Me kishiya samuwa? Amsa shine kace babu. To da haka babu kace tilas wannan babun ka kore ta ga Allah. Allah bai san babu ba, kuma babu ma bata san shi ba. Shine malai ke so mana taƙaice. Wa yastahilu, yana koruwa diddu hadhihi sifat, waɗannan sifofi gaba ɗaya da na zano maka tun wancan karatu, tun daga farkon alwujudu, to duk wannan ka kore su ga Allah subhanahu wataala. Shine malam sai fara maka su a fasalce. Al'adamu, kaga sai ya ce alwujudu samuwa, to sai fara ma da kishe ta. Me kishe ta alwujudu? Ya ce al'adamu, rashi, a ce babu shi yau. In babban malami ne, sarki ne, mai kuɗi ne, waye, yau da gobe kai an ce ai babu shi, an rasa shi. To ita wannan babun ta kori ga Allah iyanan tun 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 tun. Alhuduth, faruwa. Da ni da nake magana, kai da kake saurara, da babu kai, daga baya aka same ka ko? To wannan samuwar da take nuna cewa wato da babu kai kuma zaka same ka, ni ma kaina, to duk ta kori ga Allah. Alhuduth, faruwa, ta kori ga Allah. Allah bai da faruwa. Ba ka isa ka yi itikadin cewa ba Allah to ga lokacin da ya faru, wannan in kai haka zan kafiri. Da haka ka yarda ka sa a ranka ma cewa Allah subhanahu wa ta'ala akwai lokacin da ya faru. In faruwa ma bata san Allah ba, shi bai san ta ba. Za waɗannan ma da yace dukan su lil hadisat, dukkan su na hadisu ne, ma'ana abubuwan da aka halicce su, kamar ni, kamar kai, kamar itaciya, kamar mutane, a kamar aljannu, kamar mala'iku, duka ai da babu su, yin su aka yi. To waɗannan sifofin nasu ne, namu ne, ba na Allah ba ne. Shi ne malai maka za da ismul ishara ce mata wa'annan dukan su lil hadisat, ba na Allah ba ne. Da rashi da faruwa dukan su wa'annan lil hadisat, na hadisu ne, ma'ana fararru, da ni da kai, mutane, yan adam da aljannu da tsuntsaye da kowa da kowa, su ne ake cewa hadisat. Allahu akbar. Malai ce kazal fana'u, haka nan karewa, wal iftiqaru, da kuma buƙatuwa, udda, dukan su wannan ka kida su, ka kidan ya su daga cikin abubuwan da suke korarru ga Allah subhanahu wataala. Allah ina alfana'u ba ta zuwa gare shi, karewa Allah bai karewa. Ni da kai sai mu kare, abincin da kake ci sai kare, kuɗin ka sai kare, iftiqaru sai kai buƙatuwar wani abu hallo. Amma duka wayannan su sun kori ga Allah. Wa an yi masala, haka na a kwatanta Allah ga wani abu, kamar yadda bayani ya gabata ɗazu. Wa nafiyul wahda, ko a kaɗaice, a kore kaɗaitar Allah shi kaɗai, duk wa'annan ka ainihin wato itikarin wannan Allah bai san su ba kuma ba san shi ba. Korewa Allah kaɗaitaka shi kaɗai, to ko da mutum yayi sunansa kafiri, kuma ba zai amfana da komai ba, kuma shi ma a zuciyarsa san ƙarya yake, Allah bai da aboki, shi kaɗai yake. Da haka duk waɗannan korarru ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malai ci gaba da yi mana bayani, Mu karasa dai wannan fasal na farko. Malam ce ajizun, gajiyawa. Yanzu zaka kai aiki ka dawo, malam ya ana so za yi kaza, ka ce wallahi na gaji ba na iya ba. Kuma ko hakan din ne kai ko baka yi aiki ma, yau da gobe, yau da gobe, tsufa, girma na zuwa, sai kaga abin da kake da baka iya yanzu, gajiyawa ta zo ma. To wa'annan ka kore ta ga Allah. Karahatun, tilastawa, baka so kai ba sai ta so kai. Mai gidanka ne ko mahaifinka ne ko malaminka ne, baka son yin abu, kana kwanciya ta so ka taso ka je kai aiki, taso ka je kai kaza, kaga ba dan ka so kai ba. To ita wannan tilastawar ita ma ka kore ta ga Allah, shine karahatun, a tilasta kai abu. Wa jahalun, wanda yafi kowanne muni kenan, jahilci, kore shi ga Allah subhanahu wataala. Wa mamatun, babbar kenan, kuma mutuwa ita ma ba ta samuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa samamun, kurimci, wa bakamun, da kuma bebanta, amyun, makaftaka, su ma kurumtaka, duka wannan ka kore su ga Allah subhanahu wata'ala. Duk wannan malai yana gyara mana aqidan mu, abin da za mu yi itikadi ga Allah, mu itikadi wa'annan abubuwan mu kore wa Allah subhanahu wata'ala su. Ya juzu fi haqqihi, kuma malai yake cike mana da wata kalma wanda ta fi kowanne hatsari, wanda ya kamata duka mumini ya santa da kyau. Haka malai sai ya juzu fi haqqihi, kuma ka sani duk waɗannan abubuwan da muka zano maka na daga waɗanda suke korarru ne ga Allah, gajiyawa, a tilasta shi, ƙarewa, buƙatuwa, rashi, faruwa, dukkan waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Bayan mala ya zama mana su, sai yake so ya kawo mana wata kuma jumla wanda ta fi hatsari. Da haka sai mala ya ce to ka tsaya, ya juzu fi haqqihi ta'ala, kai itiqadi fa yana halatta, ma'ana halal ne fi haqqihi, cikin haƙƙinsa shi Allah subhanahu wata'ala, fi'ilul mumkinat, aikatawar nan, wato aikatawarsa ga mumkinatu, mu ne mumkinat, kasantattu kenan. Ma'ana halal ne cikin haƙƙin Allah subhanahu wata'ala ya yi mu, yin nan namu da yayi, ma'ana ba tilasta shi ba, aka ganin damarsa ne, da bai yi mu ba hallo shikenan. Sai yasa mala ya ce bi asira dukan su gaba ɗaya, wa tarkuha, ko kuma ya barta ma gaba ɗaya, fil adamat, cikin rashi. Maleka zama maleka kissa cikin Qur'ani, Allah ya kama labarin Annabi Nuhu ko ya aka yi shi da jama'arsa. Ba Allah yana faɗa ba, ta idza ja'a amruna wa farat tanur qulna hamil fiha min kulli zawjin wa alaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man aman wa ma amana ma'ahu illa qalil. Me za ka yi wannan zamanin? Duk duniya gaba ɗayanta Allah ya shafe, sai wannan wanda Allah ya istisna'in su, sai waɗanda Allah subhanahu wataala ya yi istisna'in nan nasu, inda kamar yadda ya ce illa man sabaqa alaihi alqawlu wa man kuma amana, duniyar gaba ɗaya Allah ya share ta. To da haka kai ma ka sa a ranka a yanzu nan, a yanzu haka yadda kake jin labari ma can da a shekaru kaza kaza an samu Annabi alaihi salatu wasalam tun a karni, tun a shekara ta 1400 da wajen 42 kamar da muke a yanzu. Duk mun ji labari an yi sahabbai, an yi tabi'a, an yi mai har zuwa yau, kai kafin Annabi ma kuma an yi al'ummu masu yawan gaske. To dukkansu waɗannan ka yi itikadi a ranka wani abu ne na ganin damar Allah, ba tilasta masa ba kai, ganin damarsa ne yayi. Kuma da bai yi ba hallo oho, Allah ganin damarsa ne, babu tilas. Abu ne ma'ana wanda yake halal a gare shi, ganin dama, ra'ayi, buƙatar, wato shi ne kawai ya ga dama yayi. Kuma da zai zo duk gaba ɗaya share mu yanzu hallo, ganin damarsa ne, dama nashi ne. To wannan ka yi itikadin su halal ne ga haƙƙin Allah subhanahu wataala, ba tilasta mishi akai ba, balle kuma wato wanda ya tilasta mishi ya ce mishi kaza kaza kaza. To ina ga ana muka zo ƙarshen waɗannan ainihin wato abubuwa wanda suke muhimmai wanda malam ya zano mana su, wanda za mu yi itikadin su mu korewa Allah subhanahu wataala su. Sai kuma darasi na gaba sai mu tashi akan dalilai da suke tabbatar mana samuwar Allah subhanahu wataala. Bayan mun yi itikadin dama akwai shin, ko malam zai ƙara tabbatar mana dalilai. Saboda kenan idan aka kawo maka aka ce maka kaza haka yake, to yana da kyau a ce an ɗosana maka ga dalilin wanda ya sa. Shi yasa tun kafin ya shiga fasalin ma daga can ya ce to wajibi ne wa dukkan yaron da ya zama baligi a sanar da shi waɗannan abubuwan. Sai ya ce amma dukansu mimma alaihi nasabul ayat. To kenan wa'annan isharar da ya maka ita ce kuma yanzu zai tabbatar ma ita bayan ya gaya maka aƙidin.
Ya ce ka kudure, ka kuduren, to yanzu za ga maka ga dalilin da yasa ka ce ka kuduren fa. Allah ka nuna mana sati mai zuwa. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.